Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba Kuka Dabo. A yi sauraro lafiya.
Mutanen Allah ya ce ba ruwana da su, tunda ba aiki na suke ba, su je su yi aikin wanda suke yi. Saboda kar ka yadda a duniya ka zama ɗaya, in baka tsinci kanka almajiri ba, ka tsinci kanka a malami, in ya gagara ka so su. Dan ya zo cikin littafin da ake kira da Kaykul Akbar, wani bawan Allah ne a lahira aka tada shi, da aka tada shi za a sa shi a wuta, aka tambaya aka ce kai a duniya baka taba kai malami ne? Ya ce a'a. Kai almajiri ne? Ya ce ani ba almajiri ba ne. To aka ce kai malami ne? Ya ce ani ba malami ba ne. Kai kana son malami? Ya ce gaskiya ni ba na ƙaunar malami. To kana ƙaunar wanda yake ƙaunar malami? Ya ce a'a, ba na ƙaunar wanda yake ƙaunar malami. To ka taɓa zama inuwa ɗaya da mai ƙaunar malami? Ya ce i, amma ba raina ne so ba, larura ce. Larura dai ta sa kurin a zaman dole dai mun zauna da wanda yake ƙaunar malami. Haka shi kenan, amma gafara shi ga aljanna. Shi kenan, tunda har Allah ya sa ka zauna a kan larura da wanda baya ƙaunar malami, to shi kenan, duk da haka dai ka ci albarkacinsa, ka ci albarkacin. To ku duba darajar malami, daraja ta kai daraja. Allah ya gane da mu. Ku duba darajar nasihina ba malami mai tsoron Allah ban ka zage matar ka ta saku saki uku. Ba abin da malami ma yana tsoron Allah kurin ka ci mutuncinsa ko ka zage a inda matar ka nan gaba dan ku shege ne. Ku duba darajar nasihina za ku gani. To saboda haka Qur'ani Allah ya masa wannan daraja. Za ka ga mutum yana murna shi kaɗai yana jin daɗi, ya fi rabuna biya. Wani gurin kuma kana yin sa sai ka ji daɗi. Wani abin ka sani, wani abin baka sani ba ko? Dan akwai inda yake cewa ainan fiha tusammi.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Yanzu kamar Salsabila ba za ka ji ko baka san Salsabila ba, ai ka san daɗi ne ko? Wai fajiruna na'am.
يفجرونها تفجيرا.
Kamar yufajiruna ha tafjira, ai ka ko baka san Qur'ani ba, ai ka san wannan gurin wani abu ne mai daɗi. Ainan fiha tusammi Salsabila. Gaba kaɗan kuma.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Idan ka ji lu'lu'an mansura, ya ka ji sunan lu'lu'an? In yarka ce sa mata lu'lu'an, ya ka ji? Ya ce lu'lu'u ce, ya ka ji? Ko a ce mansura, mansura, kai yanzu daga jin sunan nan ka san a nan ba za a rasa kyau ba. Mansura, ko a ce Salsabila, tafajira. Hama malam, daga ji gaba kaɗan dai.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Inda ka ji an ce na'ima wa mulkan kabira, to alihim fa.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Ka ce da kai sharaban ɗahura. Ɗahura, ya ka ji daɗi ɗahura ɗin nan daga ji ka san abun akwai wani abu mai tsarkakeke. Sharaban ɗahura, to daga ji Ƙur'ani ne yake da wannan. Wani abun ba sai ka san fassara ba, mu'jiza ce kala kala. In ka zo gun ma baka so ka fice. To Allah ya jefa mana san Alƙur'ani a zuciyarmu. Allah ka sa a lahira mu zauna da Alƙur'ani, mu tayi da Alƙur'ani, mu yi aljanna da Alƙur'ani. Allah kai mana wannan baiwa. Allah kar a raba mu da Alƙur'ani. Allah ka ba mu dama mu riƙe Alƙur'ani gagam saboda martabar alfarman Annabi Muhammad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa allazina amma wa inda fi qulubi ma zukatan su mararan akwai jinya. Ribul iqtiqadi, raunin kuduri. Fa zadatu rijsa, idan ana karanta karatun Qur'ani ai dauda, ai zuciyar nasu ai ƙara, wato rijizan yake ƙara musu kafirci ne kan wani kafirci. Ila dama su kafirai ne, to zuciya kuma sai ta ƙara zama baki. Kubran ila kubrihim li kubrihim biya, saboda sun kafirce ma Alqur'ani. Ba abin da suka tsana a duniya kaman karatun Alqur'ani. Daga sun ji ana yi mala hankali sai tashi. Eh, saboda Allah bai yi su da rabo ba. Wa matu kuma ga za su mutu in ji Allah.
Wa hum alhali cewa su kafiruna suna kafirai. Duk mutumin da baya wannan alqur'ani zai mutu kafiri. Kuma in an ki qur'ani a yau ba yau aka fara ba, a an daɗe yana yi. Sai ka karanta Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, a nan za a gani akwai lokacin wani sarki zamanin mulkin da aka yi na Banin Abbas, malam, aka ce qur'ani zance ne na Allah ko halitta ne na Allah? Idan ka ce zance ne na Allah sai ya kai ka, sai dai ka ce halitta ne na Allah. To fa aka dinga kama malamai, aka dinga kama malamai, aka dinga kama malamai, wanda kwanan sai ya kare aka kashe shi. Da haka dai labari ya zo gurin wannan malami Ahmad bin Hanbal, malam da da wani malami aka danna masa ankwa za a kawo, ba akan komai ba, kan alqur'ani. Sai ya faɗa zance ne na Allah ko halitta ne na Allah? Sarkin ya ce ido na idansa, ya ce wallahi sai na kai Ahmad bin Hanbali, ko ya amsa min akan ra'ayina ko ya zama nan ne kabarinsa, za a yi wani abu. Ya amsa min akan Qur'ani halitta ne na Allah. In ya ce ba haka ba, ya ce wallahi, rantsuwa yin sarkin ya ce wallahi tallahi sai na kashe shi. Ahmad bin Hanbali aka ɗaura su akan raƙumi da ankwa, abokin nasa, abokansa su biyun, saboda nauyin marin, kafin a je gun sarki hanya suka mutu, nauyi na mari a hanya suka mutu. Da aka kawai bayan gari, aka ce an zo da malam bayan gari. Ya ce to a gaya masa da ido na idansa. Ahmad bin Hanbali ya ce Allah, wannan wanda ya rantse zai ganni, Allah matsayin ina da daraja gunka, kar mu yi ido huɗu da hili kuma. Tunda baya bukatan ido hudun da ni da hi mun yi, yana da wani niyya, to Allah ido hudun ni ma bana so da shi. Jam kadan mun da ɗaya aka ce a sarki ya mutu. Daga yin wani addu'a ko minti ɗaya bai shiga aka ce a sarki ya mutu. Aka aika aka nada, ba nada halifa ba, aka ce to a ƙarasa da malam fada, aka ce a'a, a dawo da malam sai an nada halifa. Shikenan daga nan aka ce Ahmad bin Hanbali a dawo da hi Bagadada, birnin Bagadada, a dawo da hi gida. Aka dawo da aka nada halifa, ya daura, ya ce shi ma fa abin da uban sai yake kai akai zai zauna, akai zai zauna, amma shi bai ce zai kai ba, amma kai zai zauna. Aka zo da Ahmad bin Hanbali, da aka zo da shi gari na alkama bai fice alasai ne ɗaya ba, kan Qur'ani ne, akan Qur'ani ba kan wani abu ba. Aka zo da shi aka ja laga ta malam, tambaya miki ma, Qur'ani zance ne na Allah ko halitta ne na Allah? Ya ce a zance ne na Allah. Sai ta masa tsirara akwai bai malami ne fa mai mazhaba, duk duniya ba malami irinsa, inda ka ware Imamu Maliku, Abu Hanifa, Shafi'i, to yi ne na huɗu a duniya, a duk duniya. A nemi dore na aka ce a ɗaura yi, aka nemi wani abu kamar rijiya aka ɗaura hannayen, ana dukansa, ana dukansa. In yamma ta ya sauke shi, gobe a tambaye ce yana nan akan bayaninsa Qur'ani zance ne na Allah, ba halitta ne na Allah ba. A zaman da aka yi ana masa wannan azaba dai kwanansa 14 a garinsa da ya zo, kuma kullum azumi yake. Garin da ya zo da ya alasai ne ɗaya yake gutsura, yake ɗan tsutsa guda biyu ku kenan. A kwana 14n da aka yi, garinsa alasai ne ɗaya na alkama a kashi uku ya ci ɗaya, kashi ukun bai ci ba, ko da za a tsare shi wata 4 ma ya yadda. To bala'in ya kai bala'i, musibar ta kai musifa, dole ba yadda suka iya, kwanansa bai kare ba ka sako shi ya dawo. Sarkin kuma daga baya ce yanzu abin da za a yi yanzu, tun da an yi haka, a nemo kuɗi a aika gidan malam ya kula da iyalansa kaza kaza. Ce ga shi za a ba da kuɗi miliyan kaman 10 ko 20 ka kula da iyalanka. Ya ce a ƙarya kuke. Ya ce ni ba na buƙatar kuɗi, mai zan siya da shi? Wai ka yi sadaka. Ya ce ya zauna gun kwa ya ba ban na raba, ban da buƙata. A ba yan uwanka. Ya ce a ranka dai sarki, yan uwanka sun fi yan uwana ai, ka ba danginka, ba buƙatar su. Aka yi duniya bai karɓi komai nasu ba. To daga baya aka kira wa dangin su, suka ce malam baya son wannan kuɗin, ku ku karɓa mana kaza kaza kaza. Aka dan ba dangin su wani abu, ya ji labari ɗansa da ya ji ya karɓa baya sallah bayan ɗansa shi Ahmad bin Hanbali, baya kuma sallah bayan wansa.
Ya ce kai kai kai, wannan suna cin kuɗin gwamnati, kai ba ma sallah bayan wanda yake cin kuɗin gwamnati ba, kai kai, a wanda gwamnati yake biyan salbahi, ya ce zan yi sallah bayan sa, ya ce ba na yi bayan. Haka ya zauna gam, kuma ya koma ga Allah kan Qur'anan ne, kuma har yanzu Qur'anin zance ne na Allah. To in kun ga wata maziba ta taso akan Alqur'ani kafin zuwa yau, to ba faro ba ne, dama an yi irinsa. Sunnatullahi.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
To ga ja ga lamarin yake, da abin da aka yi tarihi zai maimaita kansa. Idan kana karanta Qur'ani, wani jarraba ya zo ya same ka ko wata waƙiya ne ya sa kake dan Allah ya fara jarraban ka, a lokacin ka ƙara ɗamara, kai da Allah ka fara samun yarda. Eh, kar ka yi sako-sako, ka riƙe gam. Allah ne ya fara yarda da kai, ya fara jarraba ka, lokaci ne ya kusa Allah ya jarrabe ka, lalle ba a gunsa kana da daraja. To kar ku bar karatun Qur'ani, ka koma ka riƙe Qur'ani, Qur'ani zai cece ka. In ka bar Qur'ani, Qur'ani fa ba zai cece ka ba ranar lahira. Allah ya sa mu zauna da Qur'ani, mu rayu da Qur'ani, mu mutu akan Alqur'ani, a tahe mu da Alqur'ani, mu yi ga aljanna da Alqur'ani, alfarmar
Sallam.
Alfarman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu je.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Ala awala ya rauna, wai ba kwa gani ne ku mumunai, annahu yutanuna, ana jarraban ku, fi kulli amin marata, a wani maran a jarrabe ka sau ɗaya, aw marrata ne ko sau biyu. Wani yayin ba kwa ga da fari yake jarraban ku, a shekara sau biyu ake jarraba. A to jarraba ba sau biyu ne mana. Sai ku tambaye ni ku ji alaga ta malam ta ina ba jarrabe mu da Boko Haram ba? Tambayan ku nake. To yanzu ba jarrabe mu da gwamnati ba? Shine marratainin ai. Eh, ba sau ɗaya sau biyu, jarraba biyu a shekara. Allah ya ce wani yayin ba ku ga jarrabe ku da wannan, wani yayin a jarrabe ku da wannan, in su ma munafikan ne, wani yayin a jarrabe su da wannan, wani yayin a jarrabe su da wannan. Allah ba zai bari ba. In babu wata wata abin ne zai zo. Idan wata fitinan babu, da wata kuma za a zo. Mumini ba zai zauna lafiya ba. Fala rahata fiha li kulli mu'minin danin illa man kana ya'malu amalan salihan ma sidqi wal imani. Eh, shi mumini ai ba zai huta ba in babu wannan, a jarrabe ka da wannan, a jarrabe ka da wannan, a jarrabe ka da wannan. Alif lam mim.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Alif lam mim. A hasiban nasu, yanzu ko mutane an yi tarafu an ya qulu amanna, dan kun ce Allah dai kullun sai a bar ku. Allah ɗaya sai a barka ga aljanna, wa hum la yuftanuna. Ai Allah ya ce ba zan jarrabe ka ba, shikenan. Daga jarraba ta zo ka ce kaki, Allah ya ce shikenan ba zan jarrabe ka ba. Wala qad fatanna.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce ba fa ku ne faro ba fa. Wala qad fatanna alladhina min qabli, annan gaban ku ba fa mun jarrabe su. Fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna alladhina sadaqu, wala mun gane su waye masu gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibina, mun gane masu ƙarya, inji Allah. Allah ya ce sai a barka kullun dan ka ce kai imani sai mu barka. Allah ya ce mun jarrabu na can gabanin ku, mun gane su waye suka tsaya dan Allah akan gaskiya, mun gane su waye suka tsaya akan ƙarya. Allah ya ce sai a barka dan ka ce kai mumini ne, kuma sannan ka ce kai wali ne, sai da awar baiwa. Ai wannan to ai ga lokacin baiwan yayi a nuna. A to tun da kana cewa kai wali ne, kai kaza ne, kana kaza kaza, a fito fili a nuna baiwar. Yi mana inda baiwar a ganta, ga ranan baiwar ta zo. Kana da'awa kai kana kaza ma kai kaza ne, ai kai ne baiwa ne, to mai baiwa ne sai ka fito a fito a nuna ta. Ba shi ganin ba Allah za a bari za ka yi wa Allah wayo ka iza sai ya jarraba ka, da jarraban ne zai gane waye ne na Allah. Tabarakallazi biyadihi al-mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
الذي خلق الموت.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Shine Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, wala yaso yake jarrabe ku ya gani ayyukum ahsanu amala.
Wani ɗaya ne yake da kyakkyawan aiki? Wa yake yi dan Allah a zamanin tsanani da daɗi da babu daɗi ka ba Allah? Allah ya ce za mu jarraba. Allah zai kalakal mota wala hayata liyabluwakum, ai dan ya jarrabe ku ne. Ayyukum ahsanu amala, wa yake da kyakkyawan aiki? Allah ba zai bari haka ba, hatta yamizal khabisa bi
حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Sai auna ya gani yaya kyakkyawanka, yaya mummunanka. Zamanin daɗi kana bin Allah, zamanin tsanani me kace da Allah? Akwai wani wali an ba mu labarinsa, Allah ya ba ya ismin lala a'azam, tsakaninsa da Allah akwai sirru. To wannan waliyin sai wani sarki ya kama shi da wani laifi da aka laƙana masa ba na gaskiya ba. To a dokansa za su yanke hannunsa guda biyu nan zuwa gwiwan hannu, za a yanke ƙafafunsa guda biyu.
لا حول ولا قوة.
Ran da za a yanke hannunsa da ƙafafun, to yana da ismul azim. Shi almajirin nasa kuma ya matsu da ya karɓi ismul azim ɗin malam, kar malam ya mutu ya koma ga Allah. Gobe za a je wa malam salabu a ɗaure yi a yanke hannayen da ƙafafun. Sai almajirin ya ji alaga ta malam, ya ce da Allah na ji labari kana da ismul lal azam, malam ismul azim ɗin nan ka taimaka ka bani mana kafin na ji gobe ga abin da zai faru. Ya ce ai ba yau ya kamata ka tambaya ba, ai a ka bari sai gobe lokacin da aka ɗaure ni aka yanke hannaye na guda biyu da ƙafafu guda biyu, to a lokacin sai ka kawo tambayar, a lokacin za mu amsa ma fatawar. Ai almajirin ya bari, shi kuma da yake yana da daurariyar zuciya ko malaminsa ne, sai da ya bari aka yanke hannaye biyu, an ɗaure malam a jikin katako, an yanke ƙafafun biyu, ko ina jini yake. Alaga ta malam, alƙawarin da kaman jiya na ismul azam. Ya ce to Allah yadda yake, kaga jiya ina da hannaye na da ƙafafuna, yau ba ni da hannaye da ƙafafu. Ya ce to yadda jiya nake a gunsa, yau da ya aiko min wannan idan na saba ba na ƙaunarsa. Eh, a guna jiya da yau sai ya zama daidai. Farin cikin da nake a jiya kar yau na saba, amma bari ka ga ismul azim da ya ce Allah sai ta yi sama far, har yau ba san inda ya tafi ba har yau. Eh, ya ce bari ka ga yadda Allah yake. To su wa'annan su ne wanda a kowane hali suna tare da Allah, ba sa barin Allah daidai da kyamtawar idanu. To wannan shi ne sanin Allah. Wani malami yana da ismul azam, wani almajiri zo gun sai ya ce alaga ta malam, kana da ismul azim, ka bani ismul azim mana, ni ma na dan addu'a da shi. Yace ismul azam. Yace to tunda kai bako ne ka zo nan birnin na Misira, ka je yawo mana cikin gari, in ka yawo ta ka dawo kuma da yamma da wani abu ma ba sai a duba ya ka ba. Yana yawo malam a gidan sarki, sai a ga wani tsoho da tijo ya ɗau itacensa a jakki ya lafta zai zo ya dan siyar ne ma abinci, sai game da fadan sarki. Suka ce alaga ta malam, itace bai ce a siyarwa zan yi in je nema abinci. Aka ce ƙarya kake, ƙarya kake, gidan sarki za a kai, a itace na ne. Aka dinga dukan malam, aka jefar da shi akan jakin, aka ɗauke itacen aka kai gidan sarki. Abin da ya gani kenan da ya fito garin yawo. To ne da ya dawo sai malamin ya tambaye ya ce ka je yawo? Ya ce na je yawo. Ka yi ga yawo gari, na yi ga gari yawo. To me Allah ya nuna ma? Ya ce wallahi malam, wani malami ne dattijo ya yi itace zai je dan siyar ya nema abinci. Allah cikin ikonsa kuma ya game da fadan sarki. Suka ce gidan sarki za a kai, ya ce bai yadda ba. Ana ja ana ja, aka dinga dukansa lilis, aka kare karfinsa, aka jefar da shi, aka ɗauke ta ce aka yi wa sarki. Ya ce to me ka gani haka? Ya ce na ji tausayin malamin nan. Ya ce wallahi malam da ka ban ismul azim, wallahi da na yi addu'a duk sun mutu. Ya ce to kaga wannan malamin? Ya ce shi ne malami na, shi ya ban ismul azim din. Eh, ya ce yaro ai ba za ka iya ba, kaga za a baka shi wanda kaga ana dukan ana jefar da yin malami na ne, shi ya sanar da ni shi. To kaga yanzu wa'annan saboda sanin Allah yanzu ga an masa ba ruwansu, Allah suke dubawa. To yasa an kama bawa na Allah, duk wahalan da zai zo ma ka yadda cewa wahalan daga Allah ne. Ina fata kun fahimta.
A ja mana aya mu je a wala.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce yanzu kowane marra ana jarraban in munafikan ne ba za ku tubo, in mumune ne ku bi Allah, sun la yatubuna, yanzu a ba za ku tuba ku munafikai min nifaqin, ku bar munafincin naku, wala hum yazak, a yanzu ba za ku azantu ba.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Wa idza ma unzila suratun, yayin da aka sauke sura, fiya zikruhum, wanda yake ambatan labarin munafikai, wa qara'aha nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabin Allah annabi Muhammad yake karanta musu wannan sura, nazara ba'arum ila ba'adin, zaka ga shahin munafiki wani yana duba wani haka, amma annabi yana an sauke sura, annabi yana karanta haka, zaka ga suna yi nazara ba'arum ila ba'adin. Eh, ana gaban annabi kamar zamanin naku ba ana gaban annabi. Ka san sahabbai idan sun zauna gaban annabi ba kallon annabi zaka yi haka ba, haka wannan zaman naku shine zaman annabi, haka za a yi. An sun koyar da kai kasa ka annahum ala ru'usihim daira, ka ce tsuntsu ne a kansu, amma su munafikan sun yi haka, ba faɗa ko nake ba. Eh, su munafikan ku ya faɗi Allah. Eh, ka san mutum ne wani yana da jiki, wani bai samu guri ya zauna daidai ba. Kar dan ka zauna haka ka ce ko da kai nake, ba da kai ba ne, su wa'ancan muke sufata su. Yawwa, to su munafikan daga annabi yana karatu ba, annabin yana kallon mutane, su sahabbai sun yi kasa, amma su kuma sai su yi haka, kowa yana kallon kowa ya ɗaga kai. Nazar ba ruhun ila bani, wannan ya kalli wannan, to ya za su yi gaba kaɗan.
هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Sai ya ce wani akwai wanda yake ganin mu a nan, akwai wanda yake ganin ka a gaban annabi ba? A'a, babu. Kai akwai wanda yake ganin ka a sahabbai? Babu. In wani sai da na Abubakar ko Umar ya haka kuma sai su yi haka. Sai an jima sai su daga yaya yana ganin ka baya gani na, sai mu gudu. Su man sarau, sai munafikan su dinga zarewa a masallacin, su dinga zarewa, su dinga zarewa, shi kenan sai su tafi. A gaban annabi ake munafurci. Annabi yana zaune, in yana karatu wannan munafikin ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, inda wanda suke ganin su sai su zauna. In babu wanda yake suke ganin sa sabon annabi masu imani, sun man sarahu, sai su tayi su bar gurin annabi. To idan sun bar gurin annabi kuma ga tukuicin da Allah zai ba su, ya Allah ya ce
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Sarrafa Allah qur'an, sai Allah yi kuma ya juye da zuciyar tasu. Eh, zai juye da zuciyar tasu anil huda, ga barin shari'a. Bi annahum, domin qaumun mutane ne, la yafqahuna la, ba sa fuskantar gaskiya. Li adami tadbir, saboda rahin lura. In ba haka ba kana gaban annabi kai dan wuta. Ana gaban annabi ana munafarci, wane wane yana ganin mu ne, akwai mai ganin mu? Ba ta yi mu gudu ga annabi, ina za ka? Ba rabo. To yi yasa da abin da ake kuna izina kuna koyi da annabi. In dai kaga wanda ya zauna gaban annabi yana munafurci, yana akwai wanda yake ganin mu babu, mu tayi mu tafi. To kai na yanzu awa kake? Eh, shari'a ta Allah ce. In Allah ya hirye da bawa sai ya samu hiriya, wanda Allah bai hirye da shi ba, duk yadda kake ƙoƙari a kansa batan ne zai ga shiriya. Daga nan sai su koma su tafi, shikenan Allah bai yadda zai hiriya ba. In ba haka ba duk wanda ya ga annabi a mafarki, malam, a mafarki idan mutum ya ga annabi a duniya daraja ta kai daraja, aljanna za ka higa da imani ka ga annabi a mafarki. Amma su sun sa annabi a gaba ido da ido, Allah za su yi ga wuta. Me dalili? Ba yadda ba, ba imani ba. Saboda haka Allah ya ganar da mu. Allah ya ganar da mu. Ai ko Shehu Tijani kamar ranar Litinin ko Alhamis ka ga Shehu Tijani da imani, wallahi kai dan aljanna ne. Shehu Tijani ya ce duk wanda ya ganna ranar Litinin dan ɗariƙa na mai ƙauna na da imani da sansa a zuciya na, wallahi zai shiga aljanna. Shehu Tijani ya ce duk wanda ya ganna ranar Alhamis da imani saboda yana son annabi yana ƙaunan Allah ya sa kaga Shehu Tijani da yarda da Shehu Tijani, wallahi sai ka shiga aljanna. Irin wannan tambayan akwai wani babban wali Abu Yazid al-Bastami ya ga almajiransa, shi ma ya faɗa ranan, ya ce rana kaza almajirai na in dai kun gane ko yan aljanna ne. To akwai irin masu musanta wannan, wai ce kai malamin ku ya ce ranan Litinin idan mutum ya ga Abu Yazid al-Bastami zai ga aljanna, haka ne? In an gani za a ga ranar da ya manta rana kaza in an ga malamin ku za a ga aljanna, ya ce eh. Yace to ya za Abu Jahl sun ga annabi ba su ga aljanna ba?
Ya ce a'a, billahi la ilaha illa huwa, Abu Jahil bai ga annabi ba. Wallahi bai gani ba. Ya ce ya gani? Ya ce wallahi bai gani. To me ya gani? Ya ce yana ga maraya ne na Abu Talib yake kallo. Kallon raini yake wa annabi, ba kallon girmamawa ba ne. Da kallon na girmamawa yi wa annabi, yi dan aljanna ne. Kallon yana kallon maraya na Abu Talib, baya kallon, ba kallon ba na girmamawa ba ne. To saboda haka duk mutumin da ya gani da girmamawa, yasa ake son girmamawa, yasa mutane sun zo gunku, wani ya ga annabi, wani ya ga annabi, ana magana. A'a, ka kalli mutumin da ya ga annabi jikinsa ya canza. Nan da Allah ya nuna ma annabi fa, tun da safe zuwa yamma fa jikinka a mace zai mutu fa. Lutsi fa, ka ji jikinka fa yana tsuma. Kuma sannan in dai ka ga annabi da gaske, Allah ya nuna ma, to duk mummunan halin ka bari za ka yi. Za ka ga duk mummunan hali babu. Nan gaba zuciyar ta karereya, za ka ga mutum ba hasada ba gillu, ga tsoron Allah ga tawari'u, da ya ga annabin haka ne? Sai da awa yayi na yawa ne ya ga annabi, mutum sai ya ce ma ai ni na gana annabi, da kake ganin annabi yaya kake? Ai mutum ya ce yana da arziki, alamun arzikin za a gani jama'a. Amma mai arzikin da ya ce yana da arziki kuma ka gani a buhe, fatan bakinsa a buhe, kafansa a buhe, idansa da kwanza, anya da arzikin nan kuwa? Inda arzikin a ga alamun arzikin mana ko? To annabi arziki ne wanda duk duniya ba irinsa, Allah ya ba kuma ba ga alaman arziki ba. To duk mutumin da ya yabo irin wannan rigiman ya kama ka ce to ni dai ban sani ba. In Allah ya sa ka gani, Allah ya ba mu albarkacinka. In ba gani ba kuma kai da Allah sai ka ƙyale hikirin. In Allah ya sa ka ga annabi, Allah ya ba mu albarkacinka. In ba gani ba ka faɗi wani abu dan san ra'ayinka, to kai da Allah sai ka tafi. Ka fassara ba me zan fassara ma, tunda kaga annabi kurin kai Allah ya bayyana, Allah ya ba mu albarkacin ka, me zan gaya ma? In kai wasa sai ka fassara kuma ƙarya yake. Ita fassara mafarkin ma yanzu ta zama haka, sai ka fassara mutum mafarki ya hirya ma shi kuma ƙarya yake, kai kuma ka fassara ko ba a yi ba. To yi yasa sai ku yi kaffa kaffa. In mutum ya yi mafarki ya gane ma alkhairi, ka ce ka yi sadaka bisa ga alamu alkhairi ne, Allah ya tabbatar. Idan sharri ne ya ce ka yi sadaka, ka yi ta a'uziya, in sharri ne Allah ya kare. Malam so nake ka gaya min, ka ce ban sani ba, ban sani ba. Ba kowa ba ne ya san fassara mafarki. To in Allah ya da ba za ka sai ka daɗe ba kai ƙarya ba. Amma zamanin nan kana fassara fassarar mafarki, sai ka fassara shi bai mafarkin ba, kai ayi makaryaci ne. Da mutum ya sa ma kai ƙarya, a sai a jarraba ka ba za a yi. Ku je ku hirya wani kaza, ku je ku hirya masa kaza, ku je ku hirya masa kaza. Irin wannan ni an mun a to a Kano aka yi mun ko ba mun je da ku Kano ba? Mun je Kano, wata bayar Allah ta bugo mun waya, alaga ta malam, ai na yi mafarki, almajiran na sun ji mafarkin a kanka ne mafarki. To saboda an daɗe.
وذاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Da mu Allah ya karasa ruba ɗin, eh, a to aka faɗa masa ne mai biyu, yi mai ɗaya ko kama yi ba yi ba. Sai daga baya yau mai ɗaya ke kana yi ka masu ne da biyu aka fara, wa sulasa wa ruba, da na hudun aka karasa. To gaba kaɗan.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Allah idan kuna tsoro ba za ka yi adalci ba, sai ka zauna da ɗaya. Kai dai biyu ne ai ko? Ka gaya na kusa da kai wanda ya tashe ka. Ya zauna da ɗaya. Mu Allah mun gode maka. To kaga yanzu ni da Allah ya mun haka, to yanzu wannan abun, wannan mafarkin yanzu do wannan Allah yanzu wannan abun a hirya ƙarya faɗi wannan. To zamanin nan ku yi a hankali, wallahi duk malamin da yake gadajen fassara mafarki wata ran ya fassara ƙarya. Eh, ka tsaya inda Allah ya ajiye ka, duk wanda ya san matsayinsa ba zai halaka ba. Amma kana neman wani baiwa ko wani abu sai ka sani mutane da kake kallon su, in ka fassara musu mafarkin ma ba barin ka za su yi ba, wata fitinan za su sake tsoro maka. Mutumin da kana yana ma tambayan addini kana gaya ma, kuma hi kai da kake gaya wa yana ƙara tambaya, me amfanin sa? Ai tasalimi yake, wanda baka san abu ba zai gaya ma, ka saurare shi. To yanzu kana faɗa an sani, to tunda an sani kai ka huta, sai ka huta ko mutum kana gaya masa ya sani, ya za ka yi da shi? Duk lokacin da zamanin ya zo irin wannan, ya ayyuhal ladina amanu la yadurukum man
يا أيها الذين عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Zamanin ya zo haka, alaikum anfusakum, nan gaba ka kula da kanka. Mutum ya zo kana gaya masa ya iya ya sani, ka ƙyale shi, kai ka taimaki kanka. Eh, irin wannan wani zamani ne muka tsinci kanmu ana da'awar baiwa. Zamani yanzu sai mafarki, kowa sai mafarki, ba maganan cewa ido da ido, sai mafarki. Ba wanda zai tambaye ka kawaidi, ba wanda zai tambaye ka lahallari. Ai jiya malam ne wai mafarki kaza, daga nan kuma malam wani addu'a zan riƙe ne? Ka riƙe sallah mana. Ga sallah lokaci 5, ka tambaye ni wani addu'a za ka riƙe? Ka riƙe sallah lokaci 5, ka dinga yi akan lokaci. Ana maganar sallah kana wani addu'a zan riƙe? Ka riƙe sallah. In ka riƙe sallah, ƙarƙashin akwai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai kai. Bayan nan fa an ka gama addu'o'in da kaga za ka yi, sai ka yi su. Bayan nan fa abubuwan da muka faɗa malamai suka gaya ma lazimi na zikiri safe da yamma ka dinga yi, ka dinga. Amma mutum ya zo gunka, akram kallah, wace sirru zan samu ne? Ba wani sirru, ka riƙe sallah. Eh, as-salatu imadu dini, ma qama fa qad aqama dini, wa man arayya fa qad adama dini kulluhu. Da ka ɗora mutum akan addini, gwara ka ɗora shi akan wani auradi. Akram kallah, wani jalabi zan samu ne? Wani dafa'i zan samu ne? Ka riƙe sallah, ka kama qur'ani. Gardi ka zo karatun qur'ani, an ce ka karanta qur'ani, sai wa neman addu'o'i. Ka ji munafiki, babanka ya ce kai qur'ani, ka zo kana neman addu'a, so kake ka saba ubanka? Ba gidanku ba qur'ani aka turo ka ba gidanku? To abinda ubanka ya faɗa shi za ka yi. Ka daina wani tambaye tambaye, zan yi kaza, zan yi kaza. Malamin ka ne ya sa ka, in bai sa ka ba, qur'ani sak. Amma ka ji mutum koran qur'ani, ya ji wahalan tilawa, ya zo yana wani addu'a.